والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau muna 30 ne ko ɗaya? Yau 30 ga watan Rajab, hijira 1446, 30 ga watan ɗaya 2025. Al-maqamatu al-hadiyatu wal 20 ar-raziyatu. Maqama ta 21 sunanta ar-raziya. Ar-raziya. Dama mun ce duk muƙamar da ta hau ɗaya ta wa'azi ce, ta ɗaya ta wa'azi ce, ta 11 ta wa'azi ce, ta 21 ta wa'azi ce, ta 31 ta wa'azi ce, ta 41 ta wa'azi ce, ta 50 ta wa'azi ce. So duk malam yana fitowa ne a matsayin mai wa'azi. Haka al-Haris bin Hammamin qal unitu, na kula ko na damu, akan gina shi mabani lil majhuli, amma ma'anarsa sai a jingina shi ga mutum. Unitu, na kula ko na damu, muz ahkamtu tadabiri, tunda na kyautata lamarina, gudanar da rayuwata, ma'ana tunda na yi wayo, na yi hankali. Wa arabtu qabili min dabiri, kuma na gane kabali da ba'adi, ma'ana na san gaba da baya. Ko ana akan ce mutum ya san kabali da ba'adi, ma'ana ba ana nufin ta sallah ba, ma'ana ya san me yake zuwa, me yake komowa, me yake tafiya, me yake dawowa, me yake tashi, me yake sauka. To karin magana ne sai ya ce Arafa qabilahu min dabirihi, araftu qabili min dabiri, na gane gabana da bayana, ma'ana na yi hankali, na san me yake fuskantowa, na kuma san me yake ba da baya. Kuma wannan dama shine hankali. To menene ne unitu din da shi? Shine bi an usgiya ilal izati, da dinga karkata kunne na ina sauraron wa'azi. Tunda ne hankali na fahimci wa'azi yana da muhimmanci, to shi yasa nake usgiya, shine matan asga, a ce ya karkata kunnensa yana saurare. Eh, faqad sagad qulubukuma. In karkata ilal izati, zuwa ga jin wa'azuzzuka. Wa ulgiya, kuma in watsar da alkalima, kalmomi almuhfizati, mai sa fushi. Duk wata kalma da ke sa ai fushi ko ai fada ko ai rigima ko ai daru ko ai tashin hankali, to in nisanci irin waɗannan kalmomin. Dama shine kuma amfanin zaman rayuwa. Me ya kamata ka faɗa, me ya kamata kai shiru, ina ya kamata kai magana, ina ya kamata kai shiru. Akwai inda shiru daidai ne, akwai inda magana daidai ce, akwai kuma inda shiru ba daidai ba ne, akwai kuma inda magana ba daidai ba ce. Shine wani malami ya wallafa wannan littafin, sunansa Sukutud Da'iya. Yaushe ya kamata mai wa'azi ya shiru? Kaga mafhumuhu, ahkamuhu, maqasiduhu, adraruhu. Inda ya kamata kai shiru, me ake nufi da yin shiru, me hukuncin yin shiru, me manufar yin shiru, yaushe shiru yake cutarwa. To ya kawo hadisai da ayoyin Alkur'ani, ya kawo gurare guda kusan wato 12 inda hukunce-hukuncen shiru yake a shari'a, da kuma yawa inda ya kamata kai magana, da inda ya kamata kai shiru, da kuma inda shirinka cutarwa ce tsantsa. Ya kasa shiru kashi biyar, ya kasa magana kashi biyar nan gare hukunce-hukuncen shari'a. Akwai inda shiru haramun ne, akwai inda shiru wajibi ne, akwai inda yin shiru mustahabbi ne, akwai inda yin shiru makaruhi ne, akwai inda shiru yake ja'izi. Akwai inda magana take haramun, akwai inda take wajibi, akwai inda take mustahabbi, akwai inda take makaruhi, akwai inda take ja'izi. So da haka akwai wanda su shiru ya kamata su yi, ba su ya kamata su yi magana ba. Akwai kuma waɗanda ya kamata su yi magana sai suka shiru, akwai wanda ya kamata su yi shiru kuma sai suke magana. Yace akwai lokacin da zaka ji kana sha'awar kai magana, to wataƙila shirin shi yafi. Akwai wanda kake buƙatar kai shiru kuma magana ce tafi. Shine ya rubuta wannan littafin, wanda ya kamata duk mai wa'azi ya zama yana da shi, Sukutun Da'iya. Yaushe ya kamata kai shiru, hukunce hukuncen shiru, amfanin shiru, cutarwar shiru, da kuma ya zubo ayoyi, ya zubo hadisai, ya zubo maganganun malamai akan shiru.
Ya kamata mu nemi
Walamma sakata an Musa al-ghadab. Araftu qabili min dabiri bi an usgiya ila al-idati.
Na dinga karkada kunne na ina sauraron wa'azi, wa ulgiya, kuma in jefar da alkalima, kalmomi, almuhfizati, masu kawo fushi da fada. Li atahalliya, domin ne kwalliya ko ne ado, bi mahasinil akhlaq, da kyawawan ɗabi'u. Domin kana jin wa'azi ai zaka ji abin da ya kamata a yi ka yi, zaka ji abin da ya kamata a bari sai ka bari. Wa atakhalla, kuma na yi watsi, mimma yasimu, da abin da yake alamantar da bil ikhlaqi, da aibi, abin da zai sa maka aibi. To shi kuma ikhlaqi aibi, akhlaq kuma halaye masu kyau, ma'ana halaye masu kyau da halaye munana. Wa ma ziltu, ban gushe ba, akhuzu, ina riƙon nafsi, raina, bi hazal adab, da wannan adabin. Ma'ana na ɗora wa kaina wannan lafazin, wannan adabin, cewa in dinga sauraron wa'azi. Wa ukhmidu, kuma in bitar, in kashe jamratal gadabi, garwashin nan na fushi, bihi, da jin wa'azi. An kagan kana jin wa'azi zaka san fushin ma yaushe ya kamata ka yi shi, yaushe bai kamata ka yi shi ba. Hatta sara tadabbu'u fihi diba'an, hatta tadabbu'u, wato ƙoƙarin koyan ɗabi'arsa, sara ya zamo ɗiba'an, ɗabi'a, fihi, a cikinsa. Wa takallufu, kallafa wa kai koyo, lahu, a gare shi, ya zamo hawan muta'an, ya zamo so muta'an, abin bi. Ma'ana na dinga takura wa kaina har sai da ya zama min ɗabi'a. Ka san malamai sun ce in kai kwana 40 kana abu, ko mummuna ne, sai ya zame maka jiki. Hakan kai kwana 40 kana abu, in kyakkyawa ne, sai ya zama jiki. Yanzu ka ce kullum zan yi izu 15, in yi 5 da safe, in yi 5 da rana, in yi 5 da daddare. Don ka kwana 40 ba za ka iya bari ba cikin sauƙi. Za ka ji in baka yi ba ka jin daɗi. Sun ce kwana 40 takan mai da abu da baka saba da shi ba, ko kake da kasala a kansa, ko kake da ganda, zai ma jiki. In ka ce kullum sai na karanta takarda a cikin littafi shafi 10, haka kwana 40 baka yi fashi ba, to sai ka ji ya zame ma jiki, jikinka ya koya. Ko da ka ji ranka baya so, daure dai a kwana 40 kana yi, sai ka ji ya zame maka jiki. To shine taɗabbu'u, ɗabi'a, abin da ba halinka ba ya dawo halinka, abin da baka saba ba kana ta yi, kana ciccijewa, shine takalluf. Kana kallafawa kanka sai na yi, sai na yi, so sai ka ga sai na yi, sai na yi nan, wata ran sai ga ya zama ma jiki. Yanzu aka ga ko ƙwaya mutum yake sha, inda kullum zai zuƙa ta yi kwana 40, to sai ka ga da wuya ka iya raba shi da ita. In abu mai kyau ka ɗauka ka kwana 40 kana yi a jere, zai zame maka ciki. In mummuna ka ɗauka kai kwana 40, zai zame maka ciki. To shine taɗabbu ɗin da takhalluf. To shi takallu, abin da baka saba, jikinka bai saba da shi ba, ɗabi'a ka bata saba ba, amma ka kallafa wa kanka lalle sai ka yi, to sai zama hawan mutsa'an, sai zama zuciyarka ma tana bin abin, tana son abin. Falamma halaltu birrayyi, ya ce da lokacin da na sauka, wa man yahlil alaihi gadabi faqad hawa. Falamma halaltu birrayyi, lokacin da na sauka a garin Rayu, wa qad halaltu, kuma lokacin na warware hibal gayyi, zaman zalunci, wato tsugunan zalunci, irin mutum ya zauna yana zaluntar mutane, to a zo a yi masa wa'azi ya tashi ya daina, shi yasa ya kira shi hibal gayyi. Wa arabtul hayya min al-layy, kuma na gane ƙarya da gaskiya, shine hayya min al-layy, al-hayy gaskiya, al-layy kuma ƙarya, ma'ana na gane daidai da ba daidai ba. Ra'aitu fiha zata bukuratin, sai wata rana da sassafe da duku-duku sai na ga zumratan, wani tattaran jama'a, fi ithir zumratin, a bayan wata jama'a, gungun gungun jama'a na gani, wasu na bin wasu. Wa hum muntashiruna, su magasu sun watso da gudu, intisharar jaradi, irin watso wannan irin na fari ko muntashir, ko ka annahum jaradun muntashir, shine ya ce muntashiruna intisharar jaradi, ga sunan sun taho a watse a gurguje kamar yadda fara take watsowa. Wa mustannuna, sannan suna sukuwa, istinanal jiyadi, irin sukuwan nan ta ingarman doki, wato ga su a guje, ga su kuma a tattare. Wa mutawasifuna, kuma suna tafiya suna siffanta wa'izan wani mai wa'azi, ya kasidunahu, wanda suke so su je gurinsa. Ashe wani shahararren malami ne mai wa'azi ya sauka a garin, shine ake ta wannan gudun aje a ji wa'azin malam. Wa yuhilluna ibn Sam'un, suna saukar da Ibn Sam'un dunahu, koma bayansa. Shi Ibn Sam'un an ce in dai wa'azi ne ya shahara, wani malami ne ya shahara a duniya da wa'azi.
In dai ya zauna da kai ya fara kalamance ka, in abu mai kyau yake so kai sai ka yi, in mummuna yake so ka bari sai ka bari. To shine ake ba da misali da shi cewa a tarihi ba an daɗe ba a samu wanda ya iya wa'azi irin Malam Ibnu Sam'unu ba. To sun ce Malam Sam'unu bai kai wannan malamin da za su ji gurinsa. Kaga an zuga shi da yawa. Falam ya taka adini, ya ce bai nauyaya ni ba ko bai wahalar da ni ba, listima'il mawa'iz, domin jin wa'azi, wa ikhtibaril wa'iz, da kuma gwada mai wa'azi in ji wane da gaske ne abin da suke faɗa, an uqasiya, na yi gogayya da allaghida, mai kwarmato, wanda zai iya yana tafiya yana hayaniya, shine lagida daga allaghtu. Allaghtu dama kwarmato kenan da hayaniya da kururuwa. To zan yi gogayya da shi, duk irin kururuwar da za a yi sai na shiga gurin nema. Wa ahtamilal dagita, sannan mai turmutsitsi, mai matse ni, shi ma zan yi haƙuri da shi. Tunda an ka zo zaka shiga taro, ai dole zaka samu wani ya hambare ka, wani ya ture ka, wani ya buge ka, wani ya ce kai da Allah can kai baka gani. Yace to duk waɗannan na yi haƙuri da su, da wanda zai matse ni da wanda zai min hayaniya, duk na yadda in shiga, tunda dai so nake in je can gaba gaba. Mai son ku ya je can gaba gaba sai ya haƙuri da waɗannan abin guda biyu. Wani ya zage ka, wani kuma ya hankaɗe ka. To waɗannan guda biyu shine Allah-gita wa dagita. Allah-gita, Allah-gita mai kwarmato, ad-dagita mai matse ka. Dugut shine a matsa mutum a takure shi. Fa ashabtu, sai na miƙa wuya, ishabal midwa'ati, irin miƙa wuyan nan na taguwa horarriya. Ka san an hore taguwa sai a ɗan sa mata ɗan zare, sai yaro ma ijata. To ni ma sai na jawo kawai, in an hankaɗa ni in yi gaba, an tura ni in yi gaba, haka na dinga tafiya ina kai don in kai ga inda malamin yake zaune. Wan kharattu, sai na shiga fi silkin jama'a, cikin sililin jama'a, cikin shirin jama'a, cikin tsarin jama'an nan, na bi su ni ma aka yi ta tafiya tare da ni. Domin kana son shine shiga silki, in gaba ake kai ma kai ta yin gaban, amma in ka ce ana gaba za ka dawo, to baka shiga silki ba, tunda za ka yi ta bubbuge mutane. Hatta har a fadaina muka bayu ila nadin, zuwa ga wata majalisa, fale da unadiyahu hashadan nabiha wal magamura. Ita wannan majalisa akwai wayayye, akwai sakarai. Yakan sa wani al amira wal ma'amura, ya samu ku?
An tsallake jama'ar
To jama'al amira wal ma'amura dama wata tana da bambancin wannan. Ya tattara sarki da wanda ake wa sarauta. Wa me? Wa hashadal nabiha wal magamura. Kuma akwai wayayye, shine nabih, fadakakke wayayye, wal magamura da kuma gama gari wanda ba a san shi ba. Wa fi wasati halatihi, a tsakiyar halatihi, wannan sansanin nasa, sansanin jama'ar, wa wasati ahillatihi, da kuma tsakiyar watansa. Wato ka san wata da'ira yake yi, to inda za a haɗu a yi mutum da'ira, tunda dan ana wa'azi ai mutum ake sa a tsakiya, sai a yi ta zagayawa, a yi ta zagayawa, a yi ta yin da'ira, a yi ta yin da'ira. Yanzu ne muke zauna kujera sai a zauna a gaban ka, amma da wa'azi tsakiya malamin yake tsayawa, irin na fitilar kwai ɗin nan da ake yi da na fitilar mantir, sai a ta zagaye shi, a ta zagaye, sai kaga mutane sun zauna haka suke zagayawa, su zagaya, su zagaya. Dan aka tafi a haka to wanda suka yi nesa ba za su je ba. To sai a sa malamin a tsakiya, sai a ta zagaye shi, a ta zagaye shi. To irin wannan shi ya siffanta da wasu ahillati. Ahilla asalinsa jaririn wata. Shaikhun, sai ga wani tsoho, qad taqawwasa wa ansasa wa taqalnasa wa taladdasa. Ga wani tsoho, shi tsohon qad taqawwasa, yayi taqawwus, shine taqawusi shine ka dan yi doro, kai doro shine taqawwasa, ya dan zaka kamar kausu, kausu a yaya yake? A doro yake, to bayansa yayi doro. Waƙa ansasa, kuma yayi kusumbi, nan bayansa kuma ya fito, nan yayi babe, wanda yake kira babe, kirjinka ya danno gaba, bayanka kuma ya goro, ya zama dai kamar mai kusumbi. Wata kalnasa, kuma ya sa taguwa daga kalansuwa. Wata ɗallasa, kuma ya sa alkyabba. Ya siffanta jikinsa, ya siffanta tufafinsa. Siffa biyu, ta ƙawwasa jikinsa take komawa, Waƙa ansasa, ita ma jikinsa take komawa. Ko? Wata ƙalnasa, hularsa kuma. Wata ɗallasa, alkyabbar da ya sa, abayar da ya sa, jubbar da ya sa. Ka da ganinsa ka san. Wa huwa yasda'u, tare da wannan goho nasa da kuma wannan babe nasa, wa huwa yasda'u, yana bayyanawa bi wa'azin fasda da Allah ya ce bi matu Umar, bi wa'azin da wa'azi, yashfi sudura, yana warkar da abin da ke cikin zuciyar kirazan mutane. Wa yulinu sukhura, kuma yana wato lausasa as-sukhura, duwatsu. Wa'azin in yadda ki dutse ma sai yayi laushi, ma'ana zuciya busasshiya. Fasami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana wa'azi yana cewa wa qad iftatanat bihil uqulu, hankula sun fituni da shi, sun dagu da shi. Ya ibna adama ma agaraka bima yagurruka wa adraka bima yadurruka wa alhajaka bima yudgika wa abhajaka bima yudrika. Yace ya ibna adama, ya kai mutum, ma agaraka, wato ta'ajjubiya ce, ma ta'ajjubiya, ma agaraka, ma garraka can da Allah ya ce bi rabbikal karim, ya ce ma agaraka, mai iya yaudare ka, bima ya gurruka, da abin da zai ɗauki hankalinka, mai ya cuna ka, mai ya cuna ka a garaka, mai ya cuna ka, bima ya gurruka, da abin da zai yaudare ka. Wa garrakum billahi al-garur. Wa adraka, mamakin bin bayanka, bima ya durruka, da abin da zai cuce ka, duk abin da zai cuce ka kana biye da shi. Wa alhajaka, mamakin kwaɗayinka, bima yuɗigika, da abin da zai sa maka ɗagawa. Wa abhajaka, mamakin farin cikinka, biman yuɗirika, da abin da zai sa, da abin da zai ziga ka, da wanda zai ziga ka. In ana ziga ka, ana ma tambari, ana ma kirari, sai ka ji daɗi. Tu'uni bima yu'annika, kana kulawa da abin da zai wahalar da kai. Yu'annika shine zai wahalar da kai, saka cikin wahala. Wa tuhmilu, kuma kana watsi da ma ya'anika, abin da zai amfane ka. Wa tanzi'u, kuma kana ciruwa, ma'ana kana harbuwa, fi qausi ta'addika, cikin bakan ƙetare iyakanka, duk abin ƙetare iyaka kana shiga ayi da kai. Wa tartadil hirsa allazi yurdika, kuma kana sanya bargo na kwaɗayi, allazi yurdika, wanda yake halakar da kai. La bil kifafi taqtani'u, wala min al harami tamtani'u, wala lil izati tastami'u, wala bil wa'idi tartadi'u. La taqtani'u, baka wadatuwa, bil kafafi, da ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan baya wadatar da kai, kullum burinka ka tara mai yawa. Wala tamtani'u, kuma baka hanuwa, min al haramu, daga haramu. Inda an ce ga haramun, ba abin da ya shafe ka, ci za ka yi. Wala tastami'u, haka baka saurare, lil izatin, ana wa'azi, baka sauraren wa'azi. Wala tartadi'u, ko baka tsawatuwa, bil wa'idi, in an maka magana narko ko an maka magana azaba, ba ta firgita ka, ba ta tsorata ka, ba ta sa ka tsawatu. Da abuka an ta taƙallaba ma'al ahwa'i wa takhbita khabt al ashwa'i. Yace da abuka, ka da abu ali fir'auna, sabanka, an ta taƙallaba, ka dinga juyawa, ma'al ahwa'i, tare da sarrai, wa takhbita, kuma kana faganniya, khabt al ashwa'i, irin faganniyan nan ta makauniyar taguwa. Taguwa ta makance, ai kaga shine ashwa din da ake cewa ashwa'iya, bata san inda za ta ba, tana faganniya irin faganniyan nan na makauniyar taguwa. Wa hammuka anta da aba fil ihtirasi wa tajma'a turasa lil wurrasi. Yace wa hammuka, abin da ke damunka a rayuwa, anta adaba, shine ka saba, fil ihtirasi, cikin nema, daga hars, cikin nema. Kai dai ina za ka nema, ina ka fito nema, ina za ka nema, ba ka da wani abu sai dai abinci. Ina ka fito neman abinci, ina za ka nema abinci, da kuka yi faɗa kan neman abinci. Wa tajma'ur turatha, sannan kana tara dukiya, lil wurrasi, ga magada. Ina ne maganar turas? Wa ta'kuluna turatha, Akalan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. To ka gani, wa tajma'u turatha, kana tara dukiya lil wurrathi, ga magada. Tunda in ka tara da yawa zai gaje ka. Duk da filayen da gidajen da gonakin duk baka yi aikin alheri da su ba, baka ba kowa, baka taimaki kowa ba, da ka mutu yayanka za su raba. To kai ba baka yi wa kanka aikin alheri ba, kake ta yi maka a bayanka? Shine naka ne yanzu kai kaɗai, balle in ka mutu kuma kaɗan kaɗan zai koma. In kana da 'ya'ya 10, kana da miliyan 10, a cikin miliyan 10 ka ƙi aikin alheri, in aka ka mutu aka raba yanka kowa miliyan 1 zai samu. To a waye zai a cikin miliyan 1 tasa? Kai da kake da su duka ba baka yi ba, kuma kanka za ka wa ka ƙi, to wa za ka ba musu ka ce su yi maka? Yu'jibuka takasuru bima ladayka wala tazkuru ma bayna yadayka. Yace yu'jibuka takasuru, alhakumut takasuru, kai dai in dai tarawa ne to yana ƙayatar da kai. Bima ladayka, a ce ai gidajensa kaza, motocinsa kaza, kangunansa kaza, shine na ɗaya a kuɗi, shine na biyu a kuɗi, shine na uku, shine na biyar, yafi kowa a unguwan nan, yafi kowa a garin nan, yafi kowa a ƙasar nan, motocin hawansa ma guda kaza ne, gidajensa ma guda kaza ne, kangwayensa guda kaza ne. Shine at-takasur, tafansa sun fi na kowa yawa, almajiransa sun fi na kowa yawa. Gani? At-takasur kenan, alhakum at-takasur. Yu'jibuka at-takasur bima ladayka wala tazkur ma bayna yadayka. Ba ma ka tuno me a gaba, akwai mutuwa, akwai haɗuwa da Allah, duk bai dame ka. Wa tas'a abadan ligaraika wala tubali alaka am alaika. Wa tas'a, kana aiki, kana gaggawa da'iman har abada, ligaraika dan cikinka da farjinka. Wa za ka auro kuma me za ka ci? Shikenan a gabanka, gare ka kenan, ƙofofinka biyu. Wala tubali, baka da damuwa, alaka am alaika, cewa abin nan kanka zai amfane ka ko zai cuce ka. Qur'anu hujjatul laka aw alaika. Atadhunnu an satutraka suda, kana ganin za a baka a watsi a banza wofi? Ayasabul insanu an yutraka suda. Wa alla tuhasaba gada, kana ga ranar kiyama ba hisabi. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ila la turja'un. Am tahsabu anna al-mauta yaqbalu rusha, ko ka ɗauka mutuwa tana karɓar cin hanci? An zo mutuwa sai a ce a tsallake ka saboda mala'ika mutuwa ya zo a ce to kai mala'ikai ne zaka ɗauki ransa, to ai Alaji ne, malam ne, ciyaman ne, dan majalisa ne, yanzu ya za a yi mala'ika mutuwa ya ce to yanzu ku ba da kaza. Kana zaton za a yi haka? To tunda ba a haka, me na ɓata lokaci? A tahasabu am tahasabu anna al-mauta yaqbalu rusha aw yumayyizu bayna al-asadi war Rasha. Kana jin mutuwa tana karɓar rashawa ko kuma tana bin mutu tsakanin zaki da ɗan barewa? Ma'ana da babba da ƙarami, mutuwa ta kawo farmaki tana tsallake wani. Ranar mutuwar shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ɗan majalisa, ko ranar mutuwar malam ko wali ko shehi, har annabawan Allah, Allah ta'ala ya ce innaka mayyit wa innahum mayyit. To waye zai sha kenan? Kalla wallahi lan yadfa almanuna malun wala banun. Yace wallahi ba zai yi ba. Na rantse maka da Allah, dukiya da 'ya'ya ba sa tunkuɗe mutuwa. Wala yanfa'u ahlal quburi siwal amri almabruri. Ba abin da zai amfani wanda ke cikin kabari sai aiki almabrur, hajjun mabrur, sai aiki kubutacce. Faɗu ba liman sami'a wa wa'a wa haqqaqa madda'a. Aljanna ta tabbata liman sami'a, ga wanda ya ji wa'azi, wa wa'a ya kiyaye, wa haqqaqa ya tabbatar da madda'a abin da yake da'awa. Ya ji to ya bi. Wani hannafsa anil hawa, ya kuma gargaɗi zuciyarsa ga barin sarrai. Wa alima annal fa'iza manir awa, kuma ya san wanda ya rabauta shine wanda ya tsawaita, wanda ya ji tsoro kenan, ya daina laifi. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a. A lahira abin da ka shuka zaka girba. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma kowa zai ga aikinsa, za a nuna masa aikinsa. Summa anshada inshada wajilin, sannan ya waƙa irin waƙan nan ta wanda yake cikin firgici da tsoro, bi sautin jazilin, da murya mai ƙara, ya ɗaga muryarsa ya ce la'amuruka ma tugunil magani walal gina iza sakana al-musir thara wa sawabihi fajud fi maradillahi bil mali radiyan bima taqtani min ajrihi wa thawabihi. Thawabihi da thawabihi ma'anarsu daban-daban ne, ƙarshen baitin wannan da na farko. Haka nan nabihi da nabihi daban-daban ne.
Iqabihi, iqabihi daban-daban ne. Masabihi, masabihi daban-daban ne. Qibabihi, qibabihi daban-daban. Ƙarshen za ka biya kan iri ɗaya, amma kuma ma'anarsu daban-daban ce. La'amurka ƙasami, ce na rantse da Allah wanda ya halicci rayuwarka. Dan ba a cewa an rantse da rayuwar wani. Da Allah ya ce la'amurka innahu lafi sakaratihim ya'mahuna, shi Allah yana da yanci ya rantse da wanda ya ga dama. Amma kai ka zo fassara nan sai ka ce la'amurka ƙasami, na rantse da Allah da ya halicci rayuwarka. Ka jingina rantsuwar ga Allah ba ga mutum ba. La'amurka, na rantse da Allah da ya halicci rayuwarka, ma tugunil magani, almagani gidaje, ma tuguni ba ta amfanar mutum walal gina ko wadata. Da gidajenka da wadata ka za su amfane ka iza sakanal musiri, idan mai kuɗi ya sauka a tsara cikin ƙasa, wasa wabihi kuma ya tabbata a ciki. Ranar da aka ɗauke ka aka kai ka kabari, wa ma ta tsara, musiri mai arziki sakana ya sauka a tsara cikin ƙasa, wasa wabihi kuma ya tabbata a cikin ƙasar. To ma tugunil magani walal gina, a lokacin magani gidaje, walal gina da wadata, ma tuguni ma agana anhu maluhu wa ma kasa. Ma agana anni maliya. Shi yasa ya ce almusiri mai kuɗi, thara'i ba kuɗi ba, musiri kuma mai kuɗin. To idza sakana almusiri, idan mai kuɗi ya sauka a thara cikin ƙasa, wasa wabi ya tabbata a ciki, to ma tugunil magani, gidaje ba za su amfana ba, walal gina ko wadata. Dan kana cikin kabari, kuɗinka za su bi ka kabari ne? Dukiyar da ka bari za a binne ka da ita? Ko an yi gadin kabarin wani sai ya tone. Fajud, don haka kakka ɓata kanka lokaci, fajud, kai ta kyauta fi maradillahi, cikin neman yarda Allah, bil mali da kuɗi, radiyan kana mai yarda bima taqatani da abin da kake samu min ajarihi na ladan Allah wa thawabihi da kuma ƙarin ladansa. Ka je ka saki dukiyarka, kai aikin alheri kawai, kakka jira ɓata lokaci. Fajud min aljudi ko min aljudi fi maradillahi, cikin neman yarda Allah, bil mali da kuɗi, radiyan bima taqatani, kana mai yarda da abin da ka tsororota, ma'ana da abin da ka samu min ajrihi na ladan Allah, wa thawabihi da kuma wato ƙarin lada dai, thawab, thawaban min indillah. Kaga thawab na can farko, thawabihi ya shiga ciki ya zauna, nan kuma thawabihi ladansa. Wa badir bihi sarfa zamani fa innahu bimikhlabihi al-ashqa ashga yaqulu wa nabihi, wala ta'mani ad-dahr al-kha'una wa makarahu fa kam khamilin akhana alayhi wa nabihi. Wa badir, ya ce ka buga sauri, ka buga sammako, kai gaggawa bihi da aikin kirki, sarfar zamani, ka rigayi cuyawar zamani. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne, kai ne a gaba, gobe kai ne a baya, kai ne a sama, gobe kai ne a ƙasa, kai ne a ƙasa, gobe kai ne a sama, kai ne mai bayarwa da umarni, wata ran kai ma sai a baka umarni, kai ake wa jiniya, wata ran sai dai ka ji ana wa wani, kai ma ana cewa matsa matsa kai da Allah, abin da ya taho, da naka zamanin ya wuce. Fa innahu, ice shi zamani ya gulu yana halakarwa bi mikhlabihi da ƙwamboransa al-ashga karkatattu. Ba haka suke ba dama, ai abin nan ƙamborai a haka suke, irin na mikiya da na shirwa, ai a haka suke, a karkace suke. Yasa da shaho in suka kama abu suke ɗaga shi, saboda in sun kafa sai su yi haka, sai zama kamar makaloto, sun makale abu sun sama da shi. Yace to ya gulu yana halakarwa bi mikhlabihi. To mikhlab din al-ashga shine al-ma'il, karkatacce, wa nabihi da kuma fiƙoƙin bakinsa. Idan ya kama da hannu sai kuma ya sa bakinsa, sai kuma ya caka sai ya ci. To zamani ya kamanta zamani kenan kamar da shaho ko shirwa ko gaggafa, waɗanda za su kama da hannu sannan kuma su tsaga da baki. Yace to shi ma zamanin nan da kake ganin sa yana kama wani da farce kuma ya tsaga shi da baki da haƙoransa. To kai ma kai hankali da shi. Wala ta'man ad-dahr al-kha'una wa makrahu, ya ce wala ta'man, kaka amincewa ad-dahr zamani, al-kha'una mai yaudara, wa makarahu da makircinsa. Fa kam khamilin, da yawa wanda ba a san shi ba, Khamilin wanda bai fito an san shi ba, wa nabihin, da kuma wanda ya fito aka san shi wayayye, akhana alaihi, diya halaka su. Diya halaka da wanda aka sani da wanda bai sani ba, duk ba wanda ya bari. Ai can mun ce jama'an nabiha wal magamura, to shine nabihin, nabihin fadakake shi, to ya gama da shi. Wallahi kuma kamil wanda ba a san shi ba. Akwai mutumin da har ya zo duniya, har ya gama rayuwarsa, har ya mutu, wanda suka san shi su mutum 20 ba. Akwai wanda zai shigo duniya ya rayu akalla mutum miliyan 100 sun san da zuwansa, ko miliyan 100 sun san shi. Ranar mutuwarsa sai mutum 100 sun ji. Cikin mutum 100 na masoya su kuka, maƙiya su dariya. Ba shi ne mutuwar ba dawa. Ranar da ka mutu, duk yadda ka kai ga imaninka da san Allahnka, wani sai ya yi murna da mutuwarka, wani sai ya yi ko bakin ciki da mutuwarka. To shine nabihin, sananne kowa ya san shi. Kamil ba wanda ba a san shi ba. To zamani bai ba kowa ba a cikin biyu. In kana cikin fitattu, to yana kashe fitattu. In kana cikin wanda ba a sani ba, yana kashe wanda ba a sanin ba ma. A gani? Fakan khamilin akhana alaihi wa nabihi. Sai ce wa asi hawan nafsin lazi ma ata'ahu akhu dallatin illa hawa min iqabihi wa Hafiz ala taqwal ilahi wa khawfihi litanjuwa mimma yuttaqa min iqabihi. Wa asi, ka saba wa hawan nafs, bin san zuciya. Allazi, shi san zuciya, ma ata'ahu akhu dillatin, wato ma'abocin bata bai biye wa san zuciya ba, illa hawa, sai ya fado min iqabihi, daga samansa. In kana sama, iqab shine kamar kan dutse can, kan daraja. Duk daraja kan kana saban Allah wata ran sai ka fado. Iqab zai iya ɗaukan kan tudu, zai kuma iya ɗaukan daraja. To in ka biyo san zuciya, in daraja gare ka sai ka fado, in a sama kake sai ka rikito. Kaga iqab nan yana nufin tudu. Iqab na biyu kuma yana nufin azaba. Wa asi hawan nafsi, ka saba wa hawan nafsi, san zuciya, allazi ma ata'ahu akhu dillatin, ma abocin bata bai biye masa ba, illa hawa, sai ya rikito. Kaga hawa na farko san zuciya, hawa kuma menene faqad hawa, ina ne ce kita? A'a, faqad hawa akwai inda ka cikin daha ne. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushi na ya sauka a kansa, Allah ya ce to fa ya rikito. In a sama kake to ka rikito, in daraja gare ka ka faɗi, in sama kake ka faɗo. Shi wannan kuma wani hannafsa anil hawa, to hawa na son zuciya da kuma hawa na rikitowa daga sama. To duk biyun kaga ma'anarsu ta zo a nan gurin.
Ya kawo na biyu tawilin hawa
Eh, yawwa, ta hawi bihin rihu. Eh, wa man shirba ka annama kharra min as-samai fatakhatafuhu at-tayru aw tahwi bihi rihu fi makanin sahih.
ba hawa na.
Kaga hawa na biyu kenan, rikitowa. Hawa na farko san rai, ta biyu kuma rikitowa daga sama. To kuma suna da alaka, dan duk wanda ya bi son zuciyar ya rikito din. Wa Hafiz, ka kiyaye, ala taqawal ilahi, bisa jin tsoron Allah, wa khawfihi, da kuma tsoron azabar Allah. Limaza? Sai ce litanjuwa, domin ka tsira, mimma yuttaqa, daga abin da ake neman kariya, min iqabihi, daga uqubar Allah. Kaga iqabihi na farko tudu, iqabi na biyu azaba. Wala talhu an tazkari zambika wabkihi bidam'in yudahi almuzna hala masabihi wa masilli aynayka alhimama wa waqa'ahu wa raw'ata malqahu wa mat'ama masabihi. Yace wala talhu, kada ka shagala, an tazkari zambika, wajen yawan tuno zunubinka. Shagala shine la talhu, ka shagala, an tazkari zambika, yawan tunano laifin da kai, wa bikihi, kai ta kuka, kai ta kuka akan laifin da kai, bidam'in, da hawaye, yudahil muzna, yayi kama da zubar hadari in ana ruwa. Wato ka kwaikwayi hadari in yana zubar da ruwa, kai ma ka zubar da waye haka. Yudahiuna qawlan allazina kafaru min qabl, shine suna kamanceceniya da faɗar su. Almuzna shine girgije, min almuzni ko hala masabihi, lokacin saukarsa, au kasayyibin minas sama'i.
Masabihi, lokacin da sauka ruwa yake sauka, to kai kamanceceniya da shi wajen kuka kai kuma. Wa mathil, kuma ka kwatanta alhimama, mutuwa, li aineka, kamar gata akan idanka. Ka kwatanta mutuwa, ka kaddara mutuwa. Yasa wani malami ya ce in kana son ka gane ana mutuwa ko ba a mutuwa, kawai ka samu minti 2 sai ka rufe idanka ruf ruf, ka rufe shi da ƙarfi ruf, sai ka kaddara ga mala'ika ya taho, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, ya zo kusa da kai, ya shaƙe ka, ya cire ranka, sai ka kaddara ka faɗi ka mutu. To sai kuma ka kaddara gashi can wasu na kuka, wasu na dariya, gashi can ana ta kokawa akan wa zai maka wanka. Shikenan sai ka kaddara ga ka can an gama maka wanka, an saka a likafani, shikenan gashi can an ɗauka a makara, gashi can an je an aje ka, gashi can ka ji kabbarar liman, Allahu akbar, mamu sun yi kabbara huɗu, an yi sallama, an sake ɗora ka a kafaɗa, gashi can an kai ka bakin kabari, ana cewa a ƙara zurfi, a ƙara zurfi, a ƙara faɗin can, gashi can an zira ka, gashi can ana sa tukwane, gashi can an rufe, ana ƙara ƙasa, gashi can kaji jama'a sun watse, kaji ana marrabuka, sai ka farka. Tunda dole wannan zai faru ai. To abin da zai faru, ƙaddaro shi, sai ka ga wanda mataki ya kamata ka ɗauka kafin lokacin. Shi yasa cewa mathil tamthil, ka kwatanta menene bi aine ga idanuwanka alhumama, mutuwa, waqa'ahu, da kuma saukan mutuwa din ga ta can ta sauka a gida akanka, wa rawata, da kuma firgicin malqahu, haɗuwa da mutuwa, wa mada'ama, da kuma ɗanɗanon sabihi, sabararsa, ɗacinsa. Ja'ar sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Shine sabihi ana yana nufin sabara, yana nufin maɗaci, yana nufin guna. Ka kwatanta ɗanɗanon mutuwa, ka ɗauki wani abu mafi ɗaci a duniya ka ɗanɗana a bakinka, ka guntsa ka yi shi ka bashi. An ce wasu tabi'ai ba sai mutum fa ya haka da hannunsa akan kendir, sai ya haka, sai ce sai yana ta gumi ya ki ɗaukewa, yana cewa ɗan yatsa, to fa ka kasa daura wannan fa na sakan biyu fa, ka kasa daura wannan na sakan biyu, amma kake son ka halaka ni in je in faɗa abin da zan yi fushi dindindin. To wallahi ba za a yi ba. In yana son ya wani son zuciyarsa, to sai ya kunna kendir ko ya kunna fitilar kwai, sai ɗora ɗan yatsansa sai ya bar shi sakan biyu. Ka san wuta kana yin haka kake ɗaukewa. To sai ya bar shi yana ta gumi, yana ta gumi, yana cewa to jibi fa, jibi fa na fa kasa daura wannan fa, wannan da ba komai ba, wutar duniya sakan biyu hannu na ki tsayawa a kai, amma kuma na son ja abin da zai jawo min dindindin zaman wuta. Wallahi ba za a yi ba. Na? Eh. Wa anna qusara manzilil hayy hufratun sayanziluha mustanzalan an iqabihi fawahan li abdin sa'ahu su'u fi'lihi wa abdat talafi qabla iglaqi babihi. Yace wa anna qusara manzilil hayy, ƙarshe dai, ƙarshe dai in mun gama gina gidajen da waye da waye dai, qusara ƙarshen koli kolin manzilil hayy, gidan rayayye, hufratun, rami ne. Da Alhaji da malam da ciyaman da president da gwamna, dan majalisar tarayya, dan majalisar jiha, sanata, malami, shehi, ɗalibi, duk gabaki ɗaya dai wannan ramin shine. Nan gama rayuwar nan ake koma, kuma kowa ya yarda a kai shi nan ɗin. Sai yanziluha, ya ce wallahi sai ya shiga ciki, mustanzalan, kuma ana saukar da shi an kibabihi daga hemarsa, hemarsa gidansa ko benansa, bene, gida mai bene, ko kuma hema ko tanti wanda aka gina ake morewa. Malace sai an sako da kai daga ciki an saka a kabari. Fawahan, ya ce wato mamaki ya tabbata li abdin gabawa sa'ahu su'u fi'ilihi, su'u fi'ilihi, mummunan aikinsa, sa'ahu ya munana masa, wa abdat talafi, kuma ya bayyana gyara, shine talafi, ka abin da ya wuce a gyara shine talafi. Wa abdat talafi, ya bayyana talafi wato gyara, qabla iglaqi babihi, kafin a rufe ƙofa. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin nan ana rufe ƙofar tuba ai ko ka rufe wa kanka ko a rufe ma. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati Hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana, babu wannan. Walal ladzina yamutuna hum kuffar, babu wannan. Allah ya ce wanda ya ta sabo, ya ta laifi, ya ta laifi, ya ƙi ya tuna ni sai da ya ga mutuwa ta sauka a kansa ya ce ya tuba. Tun ka tuba ma ya amfanin sa da wanda ya mutu yana kafiri, Allah ya ce ba zan saurare su ba. Sannan kuma yake cewa ma za a rufe ƙofar gaba ɗaya ta tuba ta duniyar gaba ɗaya ma kowa ya tuba ma ba za a karɓa ba. To shi yasa yake cewa wa abdat talafi, ka bayyana gyara, kai maza ka gyara abubuwan da ka ɓata qabla iglaqi babihi, kafin a rufe ma ƙofa. Qala fa dhallal qaumu, sai mutane suka zamo suka wuni baina abratin yuzrunaha, tsakanin hawaye da suke zubarwa, aka dinga zubar da hawaye ana kuka, wa taubatin, da kuma tuba, yuzhirunaha, suna bayyana ta, hatta kada tishamsu tazulu, har sai da rana ta kusa gushewa, wal faridatu ta'ulu, farila ta zama biyu, ta ƙaru, shi da wato la'asar ta kusa kenan. Falamma khasha'atil aswatu, lokacin da muryoyi suka kwanta, suka sassauta, wal ta'amal insatu, kuma aka yi tsit, kowa ya tsit a gurin. Wastakannatul abratu wal ibaratu, kuma wato hawaye da ake zubarwa da kuma ibara na kusun kusun da ake ta yi, wastakanna ta kwanta, aka yi tsit, aka yi lif, aka yi shiru, aka yi kurum. Barazal wa'izu, haka ne? To kaga to shine, to ni na babu wannan gurin, ta babu wannan, duk kowa akwai nasa nan. Barazal wa'izu
يتهادى رفقة.
ko na kuma ya ce istasraka mustasrikhun bil amir al hadiri. To nan akwai ƙari, shine dama bambancin a wata nuska akwai wannan, a wata nuska babu wannan. Istasraka ko ina gurin yake? Istasraka mustasrikhun, sai mai ƙara ya ƙara. A taka akwai istasraka mustasrikhun, sai mai ƙara ya ƙara bil amiril hadiri, da sarkin da ke zaune a gurin, ya ce yaron kai daɗe, ina da magana, ina da magana. Tun da gashi ya ga sarki ya ji wa'azi, to kaga in kana da ƙara sai ka kai yanzu. Waj'ala yaj'aru, sai ya zamo yana ɗaga murya ilaihi, zuwa ga wannan sarki, min amilihil ja'iri, yana da wani ma'aikaci ko wani hakimi ja'iri. Wal amiru sagin, shi kuma wannan sarki yana ji, ila khasmihi, zuwa ga abokin rigimarsa, lahin, yana mai shagaltuwa da kau da kai, an kashe fi zulmihi, daga yaye zaluncinsa. Falamma ya isa, lokacin da ya ɗauke rai, ya ɗauke haso, ma'ana ya fidda rai, min rauhihi, daga wato tausayinsa, wa rauhun wa raihanun, istan hadal wa'iza, sai ya zaburar da mai wa'azi da nusuhihi, domin ya masa nasiha. Fana hada, sai ya zabura, na hadata shimmiri, irin zaburan nan ta mai ɗaga murya, wa anshada, kuma ya sake yin wata waƙa, mu'arridan, yana mai shagube, bil amiri, da wannan sarki. Ajaban lirajin an yanala wilayatan hatta iza ma nala buguyatuhu baga. Ajaban, ya ce mamaki ya tabbata, lirajin, ga mai fatan an yanala wilayatan, a naɗa shi shugaba, hatta iza ma nala buguyatuhu, har sai bukatarsa ta biya, baga, sai kuma ya zama azzali. Ya zo ya kwanta a gaban ku, wallahi tallahi na muku alkawari, inda kuka zaɓe ni, inda na ci zaɓe, inda na nasara, ku duba fastata, dama ni bawan Allah ne, wallahi mutumin kirki ne, ni salihi ne, ni nagari ne, jama'a dan girman Allah ku bani ƙuri'a ku. Kuna haɗa masa ƙuri'a kun bashi, ana rantsar da shi, ba ku ƙara ganin sa. Ajaban lirajin kenan. Mamaki ya tabbata ga mai buƙata an yanala wilayatan, a naɗa shi shugaba, hatta iza ma nala buguyatahu, har sai bukatarsa ta biya, baga, sai ya zama azzali. Yusdi wa yulhimu, yana zare da abawa, ma'ana yana kai komo. Inda ka kaga a lokacin da ake saka, a jefa wannan nan, a jefa wannan nan, a jefa wannan nan, koshiyar ana jefa ta hagu da dama. To shi yasa an kana kai komo sai a ce yana zare da abawa. Fil mazalimi, cikin zalunci, waligan, yana mai kutsawa, fi wurdiha, cikin wajen shan ruwanta, ɗauran wani lokaci wa ɗauran ko muliga ya shigar da wani, wata ran ya shiga da kansa ya zalunci, wata ran kuma ya shigar da wani ya zalunci. Ma in yubali, bai damu ba, hina yattabi'ul hawa, lokacin da yake bin san rai, fiha, a cikin wannan, a aslaha dinahu, ya gyara addininsa, am autaga, ko kuma ya halaka addininsa. Ya waihahu, ya kai cansa, law kana yuqinu, da ya sakankace, annahu, cewa shi Ma halatun, babu wani hali, illa tahula lama daga, cewa sai ta canza, lama daga da bai zalunci. Babu wani hali dawwamamme kace kai ne shugaba kullum, ba zai yi ba. Au an law tabayyana, kuma da ya bayyana, ma nadamatu, me sakamakon nadamar man saga, wanda ya karkata sam'an ji, ila ifkir wushati, zuwa kiran ƙaryan masu kawo annamimanci, lama sagada bai karkata ba. In kana shugaba, in ba sa ka ce ba, sai an sa ka bata da kowa. Ranka ya daɗe, wannan fa bai yi mu ba. Ranka ya daɗe, wannan fa yana kan katanga. Ranka ya daɗe, wannan fa ya ja da baya. Wannan fa ranka ya daɗe ba masoyi ba ne. Balle yanzu lokacin rikodin, sai mutum ya zo ya sa a zagi wani, shi zai ɗauko maganar zagin da kai zagin sai ya rikodin, sai shugaba ya ji a sa masa yana zagin ka. Dama ci haka ake, in dai baka nan sai an ɗan gida kai. Ko a sassa kyamara a da ɗauki abin nan, ja ka kai masa cewa ai ana zagin ka, shikenan duk sai a ɓata shi da mutane, a raba shi da mutane, tunda shi ba ji yake ba, ba gani yake ba. Fanqad, fanqad, ya ce ka miƙa wuya liman adha zimamu, ga wanda jagoranci ya kasance bi kafihi a tafin hannunsa, wa tagada, kuma ya rintsa ido, an algarri da'ata, daga wato kula da waɗanda yake shugabanci, aulaga, ko kuma ya lagau ya sakaci. War almurara, kuma ka yi kiwon almurara, wato abu mai ɗaci, iza da aka in ya kira ka li ra'ayihi, zuwa ga kiwonsa. Waridil ujaja, kuma ka gangarawa wato gurin ruwan sha wanda yake al'ujaja, mai tsami ko kuma mai gishiri. Iza hamaka sayyiga, idan ya hana ka, ya tsare ka daga asayyiga, ruwan daɗi. Wasiga sharabuhu, ko wanda yake mai daɗi kenan, wannan kuma ujajan ma'an ujaja da akwai su alqur'ani. Wa hamil, ka kuma daurewa azahu cutarwarsa, walau an maka masuhu, ko da kuma masuhu shafarsa ya ramar da kai. Wa asala, kuma ka kwararar da garbar dam'i, wato masaki na hawaye, minka daga gare ka, wa afraga, kuma ka karkade shi. Falyuhnikaka daharu, wata ran zamani zai maka dariya, ma'ana zaka ji daɗi wata rana. Izana ba anhu, idan shi ya nisanta daga mulkin, wa shabba likaidihi narul waga, kuma ya kunna wutar waga yaƙi, likaidihi, ga zaluncinsa. Wala yanzilanna bihi ashamatu, shi ma maƙiyansa wata za a saukar da shi daga kan mulkin ko iza ba da, idan ya bayyana, mutakhalliyan, yana mai watsi, an shigulihi, daga shagalarsa, mutafarriga, yana mai wato kau da kai. Wala ta'awiyanna lahu iza ma khadduhu adha ala turbil hawani mumarraga. Wala ta'awiyanna, kuma taran sai ka tausaya masa, lahu, a gare shi, iza ma khadduhu, idan wato kundukukinsa, adha, ya wayi gari, fi turbil hawani, cikin ƙasar sar zuciya, mumarraga, ana durmuza shi. Haza lahu, to wannan ya tabbata ga wanda ya shugabanci da zalunci. Wala sofa yuqafu, wannan a duniya kenan. Wala sofa yuqafu, kuma za a tsaye da shi mauqifan, wani guri, fihi yura, zai ga rabbul fasahati, wato man da yake ƙwararre mai fasaha, alfaga, ya dawo yana gura-gura. Shine a lahira an tsaye da kai ka bi bayanin haƙƙin mutane. Wala yusharanna, kuma za a tashe shi a zalla, shine mafi kaskanci, min faqaqil fala, daga tumbiken wai suke kiransa, tumbiken titi kan hanya. Akwai wata abin nan ciyawa da take fitowa haka, zaka ganta ta danyi tana fitowa, ita daban-daban take fitowa haka, ana tuntube da ita tana cirewa. Ita akan titi take fitowa amma ba ta haɗuwa guri guda. Kamar turji suke kiranta ko tumbike, haka take fitowa kan titi. In ka ci karo da ita haka sai kaga ta tashi har da ita da abin nan da jijiyoyinta gaba ɗaya tana ciccirewa. To wannan to sai ya zama wulakantacce fiye da wannan. Ita ba ta da amfani, sai dai ta fito akan titi ana tafiya ana tumɓuke ta, ba a ci, ba a amfani da ita. To sai mutum ya zama mafi kaskanci daga wannan, ma'ana ana tattaka shi akan hanya. Wala yuhasabanna, kuma za a yi masa hisabi, alal naqisati, bisa abin da yayi na tawaya, a gani, washaga, da kuma abin da ya ci na aibin mutane. Wala yu'akhazanna, kuma za a kama shi, bi majtana, da abin da ya ɗasa, wa manijtana, da kuma abin da ya samu ya tsororota. Wala yudalabanna, kuma za a neme shi, bi mahtasa, da Abin da wato ya sha, wa bi martaga, da kuma abin da ya kwankwada. Wa yunaqashanna, kuma za a yi masa tattauna da shi alal daqa'iqi, a bisa abubuwa masu zurfi, sai an yi bayanin komai dalla dalla. Misala ma kad kana yasna'u bil wara, yadda yake mutane a duniya, bal ablaga, ya ma fi haka. Hatta ya abda, sai mutum ya ciji yatsa alal wilayati kaffahu, sai ya ciji dan yatsansa akan shugabancin da yayi. Wa yawadda, sai yayi fatan laulam yabgi min hama baga, da ya suna bai cuci mutane ba. Su maƙala ayyuhal mutawashshihu bil wilayati, ya kai wanda kai wato ɗamara da shugabanci, almutarashihu lirri'ayati, ya kai wanda ka jagoranci zuwa ga wato abin nan wato talakawa, da'il idilala, ka daina jiji da kai, bi daulatika, da daularka, wal igtirara, da kuma yaudaruwa, bi saulatika, da tumbanka. Fa inna daulata, shi daula, rihun qullabun, iska ce mai juyawa, yau gare ka gobe ga waninka. Wal imarata, shugabanci, barqun kullabun, walqiya ce mai yaudara. Wa yana as'adar ru'ati, mafi arzikin wanda ya shugabanci, man sa'idat bihi ra'iyatuhu, wanda talakawa suka ji daɗin shugabancinsa. Wa ashqahum fid daraini, wanda ya taɓe a gida biyu, man sa'ar ri'ayatuhu, wanda shugabancinsa ya munana. Fala takum mimman yazaru al-akhirata wa yulgiha, kaka zama cikin masu watsi da lahira waɗanda yake banzatar da ita. Wa yuhibbul ajilata, kuma yake neman magaugauciya, yake son magaugauciya, wa yabtagiha, yake neman ta. Wa yuzlimu ra'iyata, yake zaluncin talakawa, wa yu'ziha, yake cutar da su. Wai za ta walla sa'afil ardi liyufsida fiha, in ya ba da baya kan yi barna a ban ƙasa dan ya bata ta. Fa wallahi ma ya gafulu dayyan, Allah mai karɓar bashi baya gafala. Wala yuhmalu insanu, kuma la wala tuhmalu ya insanu, kuma kai mutum ba za a bakka a banza ba, sai an maka hisabi. Wala tulga al-isa'atu, ko ba a watsi da munanawa, walal isanu, ko kyautatawa, duk sai an gansu a lahira. Bal sayudau lakal mizanu, za a sanya maka ma'auni, kamata dinu tudanu, yadda kai haka za a yi ma. Qala fa jamal wali, fa jamal wadi, sai wato shi wannan yayi shiru, shi wannan sarkin, kaga dai ba a kama sunansa ba, amma san da shi ake. Lima sami ga abin da ya ji. Wa qutni'a launuhu, launinsa ya canza, wantuqi'a, ya rikice, waje ala ya ta'affafu, sai zamo yana tir min al-imrati, daga shugabanci. Wa yurdifu zafrata biz zafrati, yana rusa ihu akan ihu. Summa amada ila shaki, sannan ya karkata zuwa ga wanda ya kawo ƙara, fa ashkahu, ya nemo masa haƙƙinsa. Wa ila al-mashkuwi, kuma ya duba wanda aka kawo ƙara minhu, fa ashjahu, ya ji masa rauni, ya ce fito da haƙƙin jama'a. Wa altafa wa'iza, kuma ya kyautatawa mai wa'azi, wa habahu, ya masa kyauta. Wasu da aminhu, kuma ya nema daga gare shi an yaga shahu, ya dinga zuwa dan Allah yana masa irin wannan wa'azin lokaci ba lokaci, amma ba kullum ba. Nana ma wa'azi kullum sai ka kasa shugabanci, amma dan baka sai ka fara gafala, sai a zuwa ya ɗaya sai a tafi. Fanqalaba anhu al-mazlumu mansura, wanda aka zalunta sai ya juya yana mai an taimake shi. Wazalimu, shi ko azalimi, mahsura, shi kuma an tsare shi. To shine wabarazal wa'izu. Kun ga wannan duk babu shi a ragowar. To daga nan ne wabarazal wa'izu, sai mai wa'azi ya bayyana, ya tahada, yana taƙama, baina rifqatihi, tsakanin jama'arsa, wa ya tabaha, yana alfahari, bi fawzi safqatihi, da rabautan kasuwancinsa. Wa ataqabtuhu, sai na bi shi a baya, a khatu, ina taku laf laf laf, mutaqasiran, amma kaɗan kaɗan, a hankali a hankali. Wa urihi, ina nuna masa lamhan ido, basiran, mai kallo, ina kyalla ido in ga anya ko ba malamin ba dai. Falan masta shaffa ma ukhfi, lokacin da ya gano abin da nake boyewa, wa fadina, kuma ya fahimci litaqallubu darfi fihi, ido na yana ta zagaye a kansa. Qala, sai ce khairu dalilaika, mafi alherin masu shiryar da kai, man arshada, man arshadaka, man arshada, wanda ya shiryar da kai. Su maqtaraba minni wa anshada, sai kusanto da ni ya waƙa ya ce ana allazi ta'rifuhu ya Harisu, hidisu mulukin fikahun munafisu, udribu ma la tudribuhu mathalibu, dauran akhu jiddin wa dauran abisu, ma gayyarani ba'daka alhawadithu, walan tahaudi khatabun kharisu, wala fara kaddi nabun farisu.
Bal mikhlabi bi kulli saydin dabithu wa kullu sarhin fihi zi'bi abithu hatta ka anni lil anami warithun samuhum wa hamuhum wa yafisu. Da yaga ya dami yana ta leƙa shi yana ta kallonsa sai ya ce ana allazi ta'rifuhu, ni ne ɗin nan daidai kama kallawa, ni ne dai ana allazi ta'rifuhu ya Harisu, Harisu bin Hammam. To ni ne wanda ka san shi ɗin nan dai, hidisu mulukin, abokin hirar sarakuna, fikahun mai kakaci ɗin nan, munafisu kuma mai hiran nan, akwai ni da hira, akwai ni da kakaci, kuma ina hira da sarakuna. Udiribu, ina sa mutum ya ta rawa, ma la tudribuhul masalibu, abin da garaya ma ba za ta sa kai irin wannan rawan ba. Molo da garaya shi ake kira masalibu, wanda ake kadawa mai, ai ina jin uku ake sawa zaren ko akwai mai zare uku yafi ƙara, irin kukkuma, kunkuma ake kiransa kukkuma, kukkuma. Akwai wanda ake kadawa da ɗan yatsa, akwai wanda ake kadawa da wani abu irin na ɗan maraya, sunansa gurmi, tiki ne. Na wancan na haɗe jafa, gurmi, Haruna Uje. To shi abin nan fa, wannan wanda ya rasu ɗin nan, wanda yawa bai bi duniya ta kuce, shi wanda yake kaɗawa kukkuma ita ce ake gogawa, goge, gurmi na ɗan mara, Haruna Uje fa. To wannan fa wanda yake cewa bai bi duniya ta kuce, bai bi lahira ta kuce, hankali na kwanta idan na gano bai ba Haruna Uje ba, wannan na Kano ɗin nan, Garba Sufa, Garba Sufa, shi nasa goge ne. To wancan fa na Kaduna, wannan mai suna Hassan Wayan, Hassan Wayan wannan nasa shi kuma wane ne? Goge ne. To masalibu shi ai thalasu ne, uku ne. Zaka ga tsarkiyar ɗaya, biyu, uku, akwai mai tsarkiya biyu, akwai mai huɗu. To akwai garaya, duk dai akwai wanda ake goga, akwai wanda ake kaɗawa, akwai wanda ake sa ɗan tsinke kaɗan ake kaɗawa. To duk waɗannan su ake kira masalibu da Larabci. To shi yake ta udribu, ina sa mutum ya ji daɗi, ma la tudribuhul masalibu, wanda garaya da goge ba sa sa ka ji daɗin wannan abin. Ɗauran aku jiddin, wani abin da gaske ake, wa ɗauran abisu, wani kuma wasa ne. A basa ko na wasa yake cewa to ɗauran aku jiddin, wani lokacin za a ganni cikin da gaske nake, wa ɗauran abisu, wani kuma lokacin wasa ake yi. Ma gayyara ni ba daka alhawadithu, alhawadisu ya ce canzawar zamani, ma gayyara ni bata canza ni ba daka bayan ka. Wannan kusumbin da ka gani da wannan dinna dabara, dinna cin abinci ne, ina nan garau. Ya ga gabansa, ai an ce gabansa ya turo ika an asa wata kawwasa. To sai ce duk wannan dabara ce, na miƙe zaka ga na dawo da nake. Ma gayyara ni ba a dakal hawadis, zamani bai canza ni na yi doro ba, bai zamani na yi babe na yi kusumbi ba. Wata ƙwarya aka samu aka sa a gurin. Ma gayyara ni ba a dakal hawadisu walaltaha khatabun, musifa karithun mai tsanani, walaltaha bai kankare udi itace na ba, wato ban rame ba, dutsiya ce. Wala fara haddi nabun, nabun fiƙa, farisu mai damƙa, wala fara bai kankare haddi kaifina ba, ina nan da kaifina da kasani. Bal mikhilabi, ya ce yadda ka san dai abun nan wato farata na bi kulli saidin, ga dukkan farauta, dabisun mai kamawa ne. Ina nan duk wata farauta ta zo ina kama ta da yadda za ta kamu. Wa kullu sarhin, duk wani garke, zi'ibi, kurata, abisun mai barna ce, bi kulli sarhin, a kowane irin garke. Hatta ka anni, sai ka ɗauka ni warisun mai gado ne lil anama ga duniya baki ɗaya. Samuhum, na gaji samu, wahamu da ya fi su, ‘ya'yan annabi Nuhu duk na gaje su gaba ɗaya. Dama an ce su ne suka bayan su duniya, su suka haifi duniya gaba ɗaya. Da Allah ya ruwan dufa ne ya halakar da mutane baki ɗaya. To waɗannan ‘ya'yan na annabi Nuhu su kaɗai suka rage a duniya da su da matansu. To su ne da suka zo sai Nuhu ya ce kai yi gabas, kai yamma, kai yi kudu, kai yi arewa, ku je ku ta haihuwa. Waɗancan suka haifi Ruma, waɗannan suka haifi Afirka, waɗannan suka haifi kaza.
Ala Haris bin Hammami fa qultu lahu tallahi innaka la Abu Zaid. Na rantse da Allah kai ne Abu Zaid. Laqad qumta lillahi, kuma ka tsaya yau dai kayi aikin Allah. Wala Amr bin Ubaid, ko Amr bin Ubaid da aka san shi da aikin Allah bai kamo ka ba. Fa hasha, sai murna, hashashatal karim, irin murnan nan ta mai karamci, iza umman an nufo gidansa. Mai karamcin ka zo gidansa fa murna yake da zuwanka. Wa qala isma'a ya ibna ummi, ka saurara ya kai dan uwata. Summa shi da ya kulu alayka bisidqi wala wannahu ahraqaka sidiqu binaril wa'id. Alayka bisidqi, ka zama mai gaskiya. Wala wannahu, ko da gaskiya, ahraqaka sidiqu, za ta kona ka. A ce za a kona ka akan gaskiya, to ka tsaya akan ta. Binaril wa'idi, da wutan narko. Wabgi ridallah, duk abin da zaka ka nemi yarda Allah. Fa agabal wara, mafi taɓewar mutane, wawanci a cikin jama'a, man asqatal maula, wanda ya fusata Allah, wa ardal abidi, ya yarda da mutane. Wannan shine ƙarshen wa'azi. Yace mafi wautan mutane shine wanda ya yi wa mutane abin da suke so ya ɓata, ya saba wa Allah. Summa innahu wadda'a akhadanahu, sannan yayi ban kwana da aminansa, wan dalaka, ya tafi, yashabu ardanahu, yana jan bargonsa a ƙasa. Faɗa labnahu min ba'du, muka neme shi bayan wannan, birrayi, a garin rayi. Wastan sharna khabarahu, muka nemi a yaɗa mana labaransa, min madariji ɗayi, daga matattarar na naɗewa. Fa ma fina man Arafa qararahu, ba wanda ya san inda yake. Wala dara, ba wanda sa'ayul jarad, wace fara ce arahu ta fere shi, ba wanda ya san inda ya faɗa kuma. Sai kuma za a haɗa a mukama ta gaba a inda ya bullo kuma. Dama mukama ta 21 da ta 31 na ce muku wa'azi ce, to tafi kowace tsawo. Ji ta wa'azin ta kan yi tsawo, kamar ta farko ce.